أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على النبي الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan kai tsaye nasiha ce da kuma jan hankali ga wani malami ko kuma mai da'awar malantaka wanda ake ce ma Burhanu mai tsumma a saman kansa. Wannan malamin ya rinka fitowa yana rantsewa da Allah cewa babu tahajjudi a cikin musulunci, kenan babu shi a cikin littafan sunna, babu shi a cikin Alkur'ani, babu tahajjudi. Wannan abun da ya rinka hitowa yana rantsewa da Allah cewa babu. Lokacin malamai sun yi masa raddi, daga cikin su ina daga cikin waɗanda suka masa raddi, kuma raddin ya kai gare shi kuma ya saurara. To amma kuma sai muka fahimci cewa har yanzu bai gane karatun ba. Sai fito yana cewa a'a, ba cewa yayi babu tahajjudi ba, a abun da yake cewa babu irin wannan sallar da ake fitowa cikin dare a je kuma masallaci kuma a yi ta. Kaga yanzu abun da yake jayayya, a fito cikin dare a je masallaci a yi sallah a watan Ramadana, ya ce shi babu shi, amma dai akwai tahajjudi. Daɗa tahajjudin da yake nuhin akwai, yana nuhin wanda ake a cikin gida ko kuma wallahu ta'ala alam, amma dai ya ce wancan babu kuma yana rantsewa da Allah. To sai ni fahimci cewa bai fahimci karatun da yake cewa yayi baɗin. Yana da kyau mu masa nasiha kuma mu lurar da shi inda yake da kuskure. Idan Allah ya nufe shi da arziki to ba mamaki ya gane, kuma wannan shine fatar mu, Allah ka sa ya gane.
Saboda akwai haɗari ƙwarai da gaske mutum ya kore abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya tabbatar. Akwai haɗari ƙwarai da gaske. Wannan shi yasa muke jan hankalinka Burhanu, ka ji tsoron Allah, ka daina kore abin da manzon Allah ya tabbatar. Na farko dai
ya kafa hujja da wani littafi wanda aka haɗa fatawoyin ɗaya daga cikin malaman musulunci na ƙasa, malaman sunna, wato a Sheikh Muhammad Salihul Uthaymin, wanda an hace masa Mukhtarat min Fatawi As-Sala, wanda ƙaramin littafi ne ya ɗauko shi sai ya karanta. To wannan abun da ya karanta a cikinsa, in ka saurare shi ka kalle shi, da yake bidiyo ne yayi, zaka ga ababen nan da muka ambata can farko, to har yanzu dai haka din ne. Ko dai ya zama akwai hasada tare da shi, ko akwai jahilci tare da shi, ko kuma akwai son zuciya, ko kuma akwai su dukkan sun. Domin abin da shi mai ba da fatawar shine Muhammad Salihul Usaimin rahimahullah, abin da yake faɗi daban, shi ko abin da yake so ya tabbatar daban. Saboda ko alama bai ma fahimci abin da Muhammad Salihul Usaimin yake yi ba. Bari mu karanta muku wannan abun da yake wannan fatawar an same ta cikin littafai da dama waɗanda suka harhaɗa fatawoyin Muhammad Salihul Usaimin. Daga cikin su akwai littafin da ya nuna, shine Mukhtarat na Fatawi As-Sala na Muhammad Salihul Usaimin. Sannan akwai kuma wani wanda ake ce ma Majmu'u Fatawi wa Rasaila Ibn Usaimin, wanda aka tattara fatawowi da kuma rasail na wannan babban malami a Sheikh Muhammad Salihul Usaimin, wanda ya harhaɗa wannan, wanda ya taƙiƙin sa Fahad ibn Nasir ibn Ibrahim Suleiman, ko kuma mu ce madaba'ar da ta yada wannan littafin shine Darul Watan, juz'i 20 aga wannan littafin. Sannan akwai Mawsu'atul Ahkam, shi ma kansa wanda ya hada fatawoyi malaman Saudiya gaba ɗaya ko kuma malaman lajina ma gaba ɗaya, musamman dai shi Muhammad Salihul Usaimin da Ibn Baz da kuma Fawzan al-Fawzan, to fatawoyin su na cikin dama hada. Bari mu karanta muku wannan fatawar da malin ya karanta, wanda kuma yayi ha'inci a cikin ta, ya yaudara a cikin ta, wanda ko kuma ya nuna jahilcin sa ga fili a cikin ta. Yana cewa su ila fadilatu ash-shaykh hal yusalli al-insanu an-nafilata fil masjid al-haram limudha'afati ath-thawab aw yusalli fil manzili limuwafaqati as-sunnah. Tambayar tana cewa wai mutum zai yi sallar nafila a masallaci ne, wato masallaci mai alfarma, masallacin Makka kenan, don mi limudha'afati thawab, yayi wannan sallan don a ninninka masa lada, domin mun sani wanda ya salla a wannan masallaci za a ninninka masa. Aw yusalli fil manzili, ko zai je a gidansa yi sallah ko a masaukin sa yi sallah, don mi limuwafaqati sunna, domin yayi daidai da sunna. Ana masa magana sallolin da ake yi na nafilfili waɗanda ba watan Ramadana ba, na watan Ramadana ba sa cikin wannan amsar, ba su ne yake ba da amsa ba. To sai ba da amsa da cewa fa ajaba fadilatuhu bi qawlihi al muhafazatu ala sunna aula.
Tsare sunna shi yafi, in dai ba wata Ramadana ne ba, to ka tsaya kai sallah a cikin gidanka yafi da a ce ka fita ka je masallaci kayo sallar nafila. Min fi'li ghairi sunna, ka aikata abinda ba sunna ba. Wa qad sabata, ya tabbata, ani nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, annabi ya ce afdalu salatil mar'i, sallar da tafi sallar mutum wanda ta mafificiya ita ce wanda zai fi baiti a gidansa, illa maktuba, in ba sallar farilla ba. Sallar farilla ɗaya ne yin ta masallaci yafi ga mutum namiji, amma idan nafila ce to yayi ta a cikin gida yafi masa da yaje a masallaci. Sai ce walam yuhfaz ani nabi sallallahu alaihi wasallam annahu kana yusalli an-nawafil fil masjidi. Ba a haddace ba, ba a riƙe ba, ba a samu ba daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana sallar nafilfili a masallaci. Manzo Allah nafilfilinsa na dare yana yin su ne a gida, ba a ruwaito yana sallar nafilfili a masallaci ba. Sai ce illa nawafil al khassa, sai nafilfili waɗanda suke keɓantattu ne, wanda wannan nukuda ita ce Burhanu bai fahimta ba, domin a wannan gurin sai ce illan nawafilul khasa, sai wasu nafilfili keɓantattu wanda sai alkhasa bil masjidi, wanda ake keɓantattu ana yin su ne so a masallacin. To fa innahu kana yusalliha fil masjidi, wa'annan kan da suke keɓantattu ne masallaci, to annabi yana salla wa'annan nafilfili a masallaci, domin akwai wa'annan sallolin da suka keɓanta da masallaci, to yana yin su ne a masallaci. Yake mislu salatul qudumi, kamar salatul qudumi, wato sallar da idan mutum yayi tafiya ya dawo daga tafiya, to zai zo a masallaci ya raka'a guda biyu kami ya isa gidansa. Annabi yana wannan, kaga nafila ce wannan, amma masallaci annabi yake zuwa yayi ta. To kaga sai Muhammad Salih bin Al-Usaimin sai kawo wannan misali. To yanzu da ya kawo wannan misalin ba yana nuhin shi kadai ne ba, to sai shi ko Al-Burhanu sai ɗauka cewa shi kadai ne. Kaga misali an ka ce an kawo misali ɗaya, to akwai sauran wasu, ba duka aka kawo ba. Kenan wannan ita kadai ta ya kawo, amma akwai wasu salloli waɗanda suka keɓanta da wannan masallacin. Daga cikinsu akwai wannan wanda kake cewa wato ba babu shi, wannan sallar tarawihi a masallaci ake ne. Mun sani a wannan ƙasar nan tamu tarawihi ana yi ne a masallaci. Wannan tarawihin da ake a masallaci ai nafila ce. To don me ake ne masallaci? In kace salatul qudumi kadai ne, to kaga ai ka tarawihi nan kuma kai kai da ana tarawihi a masallaci. To wannan tarawihin da kai yadda da cewa ana yi ne masallaci, duk da baka kawo shi ba, amma yana daga cikin su. Akwai tarawihi ana yi ne a masallaci, akwai qabla al-maghribi da ba'da al-maghribi ana yin su a masallaci, akwai qabla al-asr ana yi ne a masallaci, akwai ba'da al-asr, ba'da al-zuhri ana yi ne a masallaci, akwai qabla al-asr ana yi ne a masallaci. Wa'annan sallolin na ar-rawatib wa'anda ake na qabliya da ba'diyya duka ana yin su ne a masallaci, saboda haka ba guda ne ba. A shi ya kawo ma misali ɗaya ne, amma akwai su salloli da yawa wa'anda suka keɓanci masallaci. Daga cikin su akwai wannan na tahajjudin da ka kore, tahajjudi a watan Ramadana masallaci ake yin sa. Me dalilin cewa masallaci ake yin sa? Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama masallaci yayin shi kwana 3, kuma a cikin daren nan da kike musu sai an yi sallar isha, dare ya tsala, sannan manzo Allah yake fitowa. In ya fito kuma sai a yi sallah har lokacin da kusan citowar alhijir, sannan a je a yi sahur. Haka manzo Allah ya kwana 3. Je duk hadisan da suka kawo wannan hadisin ka je ka karanta. Haka ne sai tsakiyar dare manzo Allah ke fitowa yi shi, yayi kwana 3 sai ya daina fitowa don gudun kada a farlanta. To daga baya sai ga Amirul Mu'minina Umar ibn al-Khattab ya tabbatar da wannan, ya hada liman, ya hada wato sahabbai, ya ba su liman, aka ci gaba da wa'annan sallolin kuma ila yaumina hadha, har yau ana yi. Saboda haka wannan tahajjudin da kace babu, to tarawihin da kace akwai, hujjarsa shine tahajjudi. Tahajjudi ne a asalinsa, shi tarawihi ya laba ne ga tahajjudi. Asalin wannan tarawihin tahajjudi ne. Ana ce masa tarawihi, ana ce masa tahajjudi, ana ce masa qiyamul laili. Ya kamata ka fahimci wannan in baka fahimta ba. Tarawihi shine tahajjudi, tahajjudi shine qiyamul laili. Wannan tahajjudi tarawihin da kaga ana yi farkon dare, a zo daga farkon dare a zo a yi shi tun daga da an kare sallar isha a haɗu a yi tarawihi a masallaci, ba tushe a gare shi ba. Tushensa shine wancan tahajjudi wanda ake tasowa cikin dare a yi ta. Saboda mutane, raggancin mutane yayi yawa, sai suka ga kamar ba za a iya tasowa da dare
Sai suka maishe shi farkon dare. Amma wanda shi manzon Allah yayi shine wancan na ƙarshen dare. Kuma shine shi ma Umar yake cewa wallazi taqumuna fihi khairu min alladhi tanamuna. Wato wanga da kuke yi ƙarshen dare ya yi wancan da ake farkon dare, domin na ƙarshen dare shi ke da sunna, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi. Saboda wannan ka fahimci wannan. Yanzu misalin da ya ce nan illa nawafilul khassa bil masjid, sai na filfili waɗanda suka keɓanta da masallaci. To ai sai ka gane cewa kenan ba akwai wasu nafilfilin. To daga cikin waɗannan nafilfilin akwai wannan. Ina fatan ka fahimci wannan, kar ka ɗauka wai a tunda dai shi ya kawo ma misali ɗaya salatul qudumi, to shi kadai ne. Yanzu misali bari in kawo ma misali kila yadda zaka iya gane, don na fahimci kila baka da ganuwa. Misali yanzu sai a ce ƙungiyar Izala ta Jos, ƙungiyar Izala ta Jos tana da malamai waɗanda suke masana ne, ƙwararru ne da yawa, waɗanda kuma suke da ta'assubanci. Malamai ne amma suna da ta'assubanci da ƙungiyanci. Sai a kawo ɗaya daga cikin malaman misali, kila sai a kawo ka a ce malami Malam Burhanu yana wato ƙungiyar Izala ta Jos tana da malamai waɗanda suke sun yi karatu amma suna da ta'assubanci da ƙungiyanci. Daga cikin su sai a ce akwai Burhanu. To da Allah Burhanu ga shi kadai ne? Ai ba shi kadai ne ba, akwai wasu malamai irin su. A kila sai a ce a ƙungiyar Izala ta Jos tana da malamai ƙwararru riƙaƙƙu waɗanda su ma ba su da ta'assubanci da ƙungiyanci, suna bin sunnan manzo Allah a ko ina ta fito, ko ƙungiya ta ce ai ko ƙungiya ba ta ce ai ba, in dai annabi ya ce ai to za su yi, ba su ta'assubanci da abin da ƙungiya ta ce ba ai, in dai annabi ya ce ai za a yi. Sai ce daga cikin su akwai wani babban malami yana Abuja, shine shugaban majalisar malamai na Abuja a ɓangaren Jos, wanda ake ce ma Malam Ibrahim Duguri. Misali na ni kawo ma wannan. To yanzu sai a ce shi kadai ne a haka? A ba shi kadai ne, an ce akwai su, amma daga cikin su misali gawa ne. To kaga akwai wasu wa'inda ba su ba. To haka wannan Muhammad Salih bin Usaimin yayi wannan wuri, ya kamata ka fahimci wannan matsalar. Shi da ya ce akwai ba a manzon Allah baya na filfile a masallaci sai wasu na filfilin da suka keɓanci masallaci, sai kawo salatul qudumi, to sai ya zama bai kawo salatul tahajjudi ba. To tana salatul tahajjudi tana daga cikin su, masallaci ake yin ta don manzo Allah masallaci yayi, shi ma Umar a masallaci ya hada. Shi yasa malamai ke cewa ka hito masallaci ka zo ka yi wannan tahajjudin, ya fi ka je gida ka yi shi, ya fi ka je gida ka yi shi. In dai wata Ramadana na, ba muna maka nafila ta ko kuma qiyamul layl wanda ake ba wata Ramadana ba, wanda ake ba wata Ramadana ba, to shi a yi shi cikin gida yafi, amma a watan Ramadana a fito yafi. Fal insanu idza qadima ila baladi, mutum ya dawo daga sunna lahu, an sunnanta masa an yadkhula al masjid, ya shiga masallaci, fa yusalli rak'atayn, ya salla raka'a guda biyu, qabla an yadkhula al baita, kamin ya shiga gida, lianna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yaf'alu zalika, domin annabi yana haka, wa amara bihi aidan, kuma annabi ya ba da umurni ayi haka shi kansa shi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Abu na gaba, shi Muhammad Salihul Usaimin da ka kawo wannan fatawar nan tasa bai tare da fatawarka. Bari mu gaya ma abunda ya faɗa game da wannan matsalar taka da kake cewa babu ta, shine wato tahajjudi wanda ake yi a watan Ramadana, kuma a cikin dare, kuma a masallaci. Shi din da ga inda yake magana, shi yana magana a nafilfili wanda ba watan Ramadana ba, yake ka yi su gida yafi, sai kai ko kuma ka ɗauko shi ka aza shi ga watan Ramadana wanda ba shi ne, ka kuskure a wannan gurin. To shi Muhammad Salihul Usaimin, in ka koma ma wannan littafin da muka ambata yanzu mai juz'i 20 ɗin nan, wato na Majmu'u Fatawi da kuma Rasail na Muhammad Salihul Usaimin ɗin nan, shi cikin sa har yanzu ga wata tambayar da aka yi masa, bari in karanta ma ita kaji abin da ya ba da amsa akan ta. An tambaye, su'ila fadilatu ash-shaykh, ba'd an-nas fil masjid al-haram yusalluna al-qiyama duna at-tarawih bi hujjati al-muhafazati ala as-sunnah wa adami ziyadati ala 11 raka'a, fama ra'ayu fadilatikum? Sai ce wasu mutane suna sallah a cikin masallaci mai alfarma, amma abin da suke kawai qiyamul laili, shine wannan tahajjudin. Ka za ga ma ana ce mai tarawih, ana ce mai qiyamul laili, ana ce mai tahajjudi, wannan duka sunaye ne na. In ka ce mai tarawih kai daidai, in ka ce mai qiyamul laili kai daidai, in ka ce masa salatul laili kai daidai, in ka ce qiyamu ramadana kai daidai, duka sunayensa ne. Rashin karatunka da rashin saninka shine kai ka kana bambantawa ka ce wannan tarawih wannan. A'a, tarawihi kawai abin da mutane ke saboda an saba da shi ne da farkon dare ake, amma shi ma ai bai da gindin zama sai da tahajjudin, don tahajjudin ne ake kwaikwayo aka maishe shi haka, amma asalinsa tahajjudi ne. So bari ka jiya, aka ce masa mutane ne ke sallar qiyamul layli, Duna tarawihi bi hujjatil muhafazati ala sunna, sai su yi qiyamul layli, amma wannan tarawihin da ake na farkon daren sai su ce ba sa yi, sai su kawai su bari sai cikin dare sai su fito sai ai wancan sallar ta tahajjudin da kake cewa babu, amma sai su bar tarawihi. Ana tambayar Muhammad Salihul Usaimin, menene hukunci wa'annan mutanen da ke barin sallar tarawihi da ake tare da liman, amma sai su bari sai dare yayi sai su fito masallaci inda ake tahajjudi sai a zo a yi? Mene wai su kuma hujjar su? Wai don gudun kada su yi raka'a fiye da 11, wanda hadisin Aisha yana cewa manzo Allah bai taba ƙara raka'a 11 ba, a bai taba ƙarawa ba akan raka'a 11 a wata Ramadana ko ba a wata Ramadana ba. To su goyi don gudun kada su ƙara sai su ƙin tarawihi, sai su bari sai qiyamul layli ya zo, sai su zo su yi qiyamul layli, shine lokacin tahajjudin. To menene ra'ayinka game da wannan? Fa ajaba, sai ga mala yana amsawa, sai yake cewa ga amsar kamar haka. Bi qawlihi alladhi ara, yake abu da nake gani dai, annahu yanbaghi, ya kamata, lil insani, ga mutun, an yuhafiza, kiyaye, ala tarawihi wal qiyami jami'an, ya rinka yin tarawihi sannan kuma ya rinka yin qiyamul layli, duka ya kiyaye akan su. Ni abu ne nake gani abin da ya kamata kenan, in jiwa in ji Muhammad Salihul Usaimin, wannan da kake son ka juya mai fatawarsa ta don ta hidima ga ra'ayinka. Shi ga abin da yake, ya ce wancan tarawihin da kace kai da shi, ya ce to mutum ya yi shi, bayan ya yi shi kuma da dare idan aka fito masallaci kuma za a yi wannan tahajjudin da kake korewa, ya ce kuma ka zo ka yi da kai. Fa yusalli ma al Imam al awwal, yayi sallah tare da limamin farko wanda ke tarawihi, hatta yansarifa, sai limamin ya kammala. Wa yusalli ma al imami sani, sannan limami na biyu shi ko wanda ke zuwa tsakiyar dare, shi ma sai ka fito kuma ka zo a yi tare da kai, hatta yansarifa, shi ma sai ya kammala. Idan ka haɗa wa'ancan tarawihin da yayi da wa'annan qiyamul lailin da aka yi, kaga ya hira ka a 12. Yace ba komi ayi haka. Wancan limami na farko da ya zo, kaga gajerun surori zai ja, sai ayi tare da kai. An kammala kuma da dare kuma an zo qiyamul laili, an zo tahajjudi da burhanu kake korewa da tsumman ka bisa kai, sai yake kuma ka sake fitowa. In yi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam din da kake son ka fassa ka bata ma fatawarsa, ya ce ka fito kuma ayi wannan tahajjudin tare da kai. Li'anna ta'addud al-a'immati fi makanin wahidin yaj'alu dhalika ka'anna al-imamaini imamun wahidun. Yace saboda samun limamai guda biyu, wannan na tarawihi, wannan na tahajjudi, a masallaci ɗaya, za a ɗauke shi kamar matsayin liman ɗaya ne. Saboda in ka bi wannan ka yi haƙuri ka bi shi sai ya kammala, in ka da kuma ka bi wannan shi ma ka haƙura ka bi shi sai ya kammala, domin kamar limami ɗaya ne. Ka annas sani na ba anil awwali, kamar na biyu ɗin ga yanzu da ya zo ya mai gurbi wancan na farkon da ya wancan sallah fi salatul akhira, ga sallah ta ƙarshe. Saboda yanzu wancan na farko yayi tarawihi, wanga limami na biyu shi ko ya zo yana tahajjudi, sai ya zama wanga limami na biyu ya zama makofin wancan na farkon kenan. Fallazi ara, saboda sai Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa abun da nake gani dai fi hadhihi mas'ala, ga wannan matsala, an yuhafiza al-insanu, mutum yayi ƙoƙarin ya tsare, ala salati, akan sallan nan, ma'al awwali, tare da limami na farko mai sallar tarawihi, wasani, ya tsare kuma sallah ta biyu tare da limami na biyu, li yashmulahu qaulur rasuli sallallahu alaihi wasallam, don magana manzo Allah ta hada da shi gaba ɗaya, inda manzo Allah ke cewa man qama ma'al imami hatta yansarifa kutiba lahu qiyamu lailatin. Duk mutumin da ya tsaya tare da liman aka yi sallah har aka kammala wannan sallar, za a bashi ladar mutumin da yayi qiyamul laili. Saboda yanzu in yayi tsaya tare da mai tarawihi har mai tarawihin ya kare, za a bashi ladar ya qiyamul laili. Idan ya saki dawowa na biyu kuma ya bi wannan limami mai tahajjudi har shi ma ya kare, shi ma za a bashi ladan mai qiyamul laili gaba ɗaya. Saboda kaji abin da Muhammad Salihu Usaimin ya ambata. Sai ke fa in qila al muhafazatu ala al imamaini tastalzimu an yutira al insanu marrataini. Yace to idan mutum in kace ka ba mu wannan fatawar, to kenan zai yi witiri guda biyu, don wancan mai tarawihi ya yi witiri, wannan shi ma kansa limami na biyu mai tahajjudi shi ma zai yi witiri. Kenan an ci kace in bi wancan kuma kace in bi wannan, to kenan zai yi witiri guda biyu. Sai ya ce to kana yi min wannan tambayar. Sai Muhammad Salih Al-Uthaymin sai ke cewa fa naqulu, sai mu ce a'a, yazulu hadha al-mahzur, wannan abin da ake sauna zai iya gushewa, bi an tanwiya, kai niyya, ma al-imam al-awwal, tare da wancan liman na farko mai tarawihi, idza qama ila al-witri, in ya tashi zai yi witri, sai kai niyya annaka turidu salatar raka'ataini, sai kai niyya kai yanzu zaka yi sallah ne raka'a biyu. Lokacin da ya tashi zai yi witri, sai kai kuma zaka bi shi.
Don yayi witri, don gudun kada ka tafi tun bai kammala sallah ba. Shi kuma manzo Allah ce har mutum har liman ya kare, kai ko kana son ka kare tare da liman, to sai kai niyyar yanzu raka'a biyu zaka yi, shi raka'a ɗaya zai yi, kai ko a niyyar ka zaka yi raka'a guda biyu ne. Saboda idan ya zo yayi raka'a ta farkon ɗayan wanda zai sallame wa ta witrin, yayi ɗaya ya sallame, sai ka tashi ka kawo ɗaya, sai ka hada da wannan witrin, sai ya zama maka kai biyu yanzu. Yanzu kai ba witri kai ba, yanzu kai shafa'i kai. Ina fatan ka gano nan. Saboda yanzu kai raka'o'in ka guda biyu kai, shi liman shi yayi witri. Saboda yana kammalawa sai kai kuma ka tashi ka kawo raka'a ɗaya, ka kammala wannan raka'a ta ɗaya, yanzu kana da nafila raka'a guda biyu, yanzu baka yi witri ba, kana jiran sai lokacin tahajjudi, sai ka zo sai ayi tahajjudin tare da kai. Fa iza sallama min witrihi qumta, in ya sallame daga witrin sai ka tashi, fa ataita bir rak'ati thaniya, ka zo da raka'a ta biyu, wa taj'al al witra ma al imam al akhiri, sai witrinka ka jinkirta shi sai tare da limami na ƙarshe. Fa yashfa al insanu ma al imam al awwali, lokacin limami na farko kaga sai kai shafa'i, maimakon witri sai kai shafa'i, shi ya witri kai ko sai kai shafa'i. Wa yutira ma sani, sai kai witri tare da limami na biyu. Don me? Li kaulin nabi sallallahu alaihi wasallama, don fadar manzo Allah, ij'alu akhira salatikum bil layli witran, ku sanya sallar ku ta ƙarshe ta zama witri. To kaga abin da Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ba da fatawa nan. So daga waccan fatawar tasa da kake son ka karkata ta zo ta yi ma hidima ga ra'ayinka ko ra'ayin kungiyarka, to ba ita ba haka yake nufi ba. Yana nufin sallolin da ba watan Ramadana ba, sallolin da ba watan Ramadana ba, ka fahimta in dai kana da hankalin fahimta, sai dai in tokkoli kake baka ganewa. Yana nufin sallolin da ba watan Ramadana ba. A watan Ramadana ka fito masallaci tare da liman, kuma tsakiyar dare a zo a yi wannan sallar tare da kai, ya yi maka da a ce ka yi shi a gidanka. Kuma ka fito a wannan lokacin a yi tahajjudi da kai, ya yi maka da ka zo a ka yi tarawihin. Kusan matakai guda uku ne. Na farko, mataki na farko wanda shine ƙasa ƙasa, ka yi a gidanka. Wanda ya fi shi, ka fito a yi tarawihi da kai. Wanda ya fi su duka, ka fito ka yi na ƙarshen, shine tahajjudi, don shine manzo Allah yayi. Wa'annan duka kwaikwayo ne suke ga wancan wanda manzo Allah yin shine asili. Ƙarshen dare ya fito, Umar yayi, ya hada wayannan sabban da manzo Allah ke cewa alaikum bi sunnati wa sunnati. Wannan limamin da wayannan sabban da ke fito a masallacin manzo Allah suna fitowa ne tsakiyar dare ne, har ma idan suka kammala sallar za su koma gida, za su yi saurin su gaya ma matan su ku yi sauri, lokacin sahur yana shirin wucewa, saboda tsanyi jinkiri ana sallah. Saboda kaga haka ake tun zamanin manzo Allah, kuma haka manzo Allah, saboda ka shine mafifici, kuma haka ake yi har yanzu a masallacin Makka da Madina. Ko ka ce muna babu tahajjudi a nan Najeriya, in ka je umra a watan Ramadana sai ka iske limaman Makka duka suna wannan tahajjudin. Kuma wa'annan da kake son ka bata mafatawar su, Muhammad Salihu Usaimin, su suka ba da wancan fatawar ana wannan tahajjudi a ɗakin Ka'aba, ana yi ne a masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a Makka da Madina, duk ana yi wa'annan sallolin. Kuma bari in gaya ma, don kila yana yiwa kai baka sani ba ne, ni na san dalilin da yasa da lokacin da ka to kace babu tahajjudi a cikin musulunci, kuskuren ka kenan da kace babu shi a musulunci, ko kace babu shi a hadisan manzo Allah, kuskuren ka kenan. Amma da ce muna kai babu tahajjudi a ƙungiyar ku, ƙungiyar Izala ta ɓangaren Jos, da ka ce muna haka, ko da ka gaya ma duniya haka, ba mai challenge ɗinka, don mun san a ƙungiyar ku babu, ƙungiyar ku babu. Kuma baka san dalilin da yasa, kila baka sani ba, kila ko ka sani. In dai ka sani to, in ma baka sani ba, bari in gaya maka. Don ni ko da ƙungiyar ku ta haramtar da tahajjudi, ina tare da ku, ina tare da ƙungiyar ku a wannan lokacin da ta haramtar da, tace tahajjudi babu shi, ta kore tahajjudi, tace haramun ne, tace barna ce, tace mina ake duk barnar da duk komai ta jingina wannan tahajjudin da manzo Allah yayi, da su Umar suka yi, da sabon manzo Allah suka yi, wanda ake yanzu haka ɗakin Ka'aba, wanda ake yanzu haka ɗakin a masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A lokacin da ƙungiyar ku ta haramta wannan abun, ni ina tare da ku din a wannan lokacin. Amma irin wa'annan abubuwan, haramta abun da manzo Allah yayi, kore abun da manzo Allah yayi, shi ya raba ni da ku. Bari ka ji abin da dalilin da yasa ƙungiyar ku ta haramta wannan abun. A lokacin marigaye Dr. Alhassan Sa'idu, Allah ji kansa da rahama, lokacin da suka je karatun Madina, suka yi karatu suka dawo, to sun iske ana wannan tahajjudi a masallacin Ka'aba da kuma masallacin Madina. Saboda haka sun yi karatun kuma sun karanto hadisan kuma sun iske ana yi. Saboda haka da suka zo Kano, a suka zo Jos, sai suka so su ɗabbaka wannan abun. Sai suka zo sun fito da wannan sallar ta tahajjudi. Suna fitowa da ita, oganku, malaminku wanda kuke cewa shi ya kafa wannan ƙungiyar, shine Malam Ismaila Idris,
Sai fito ya ce ƙarya ce, tahajjudi babu shi a musulunci. Wannan maganar da ya faɗa babu shi a musulunci ita ce kuke akan ta har yanzu. Ba annabi ya faɗa babu ba, ba wani masani hadisi ya ce babu shi ba, a'a, maganar da Malam Isma'ila Idris ya faɗa na ya ce babu shi. Kuma dalilin da yasa ya ce babu, saboda shi dai bai yi a wannan lokacin, kuma ba shi kadai ba, duk malaman Najeriya mafi yawa lokacin ba a yi. Iyaka da wanka tarawihin ga da aka yi, ɗauko ma kila daga alamtara kaifa zuwa birabbin nasi, ayi wa'in raka'a 13 a sallame, ko raka'a 11 an gama, kowa ya gida gurguje ma an gama, shine kawai ake yi. Saboda shi na Isma'ila Idris ke yi, shi na ku kuke yi, shi na malaman ƙasar nan ke yi. To yanzu sai ya gama ga wasu ɗalibai sun fito daga jami'ar Madina, sun zo sun ce ai wannan qiyamul laili, kuma wannan qiyamul laili sai Allah sa mai farin jini, sai mutane suna zuwa. To sai ga yanzu fa wato sun zo da wani abun da shi bai zo da shi ba, sai a ce to shi da bai da karatu ne da bai ce karantar da mutane ai wannan ba, sun yi shi karatu kenan. To sai wannan hasada sai ta motsa, to tana motsa sai ya ce babu. To da ya ce babu kuma sai hau wannan sai kungiyanci ya shigo ciki, sai ya zama duka malaman ƙungiya sai suka goyi baya ne babu. Alhali kuma gashi sun karanta a Bukhari akwai shi, sun karanta a Muslim akwai shi, sun karanta a hadisan manzo Allah akwai, ha Qur'ani sun karanta akwai, amma sai suka zo suka ce babu. Saboda mi? Saboda wai don kawai kore abun da wa'annan suka yi, tunda wa'annan da suka zo suka yi ba ɗan ƙungiya ta ba, sannan kuma ba shi na ba, saboda tuna dai ba shi ya fito da abun ba, to bari ya kore gaba ɗaya. To shi na annan kuna yi har yanzu. In kun sani kun sani, in ba ku sani ba ku san da wannan shine dalilin korewa wannan. Amma muna kira zuwa gare ku, ku fahimci cewa ƙungiya fa ana yin ta ne domin ta karantar da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan ƙungiya ta zama ma dalilin suka sunnan manzo Allah, ƙungiyar ba ta da amfani gare ka. Kungiya tana amfani da ƙungiya ne domin a karantar da sunna, domin a karantar da musulunci. Idan ƙungiyar ka tana karantar da sunna, to walillahi alhamdu, sai ka bi ta. Idan ta kauce ma sunna, kauce mata, bi sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Saboda kada ya zama wai saboda kungiyanci ka kore abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, da abin da manzo Allah ya tabbatar, kai abin da aka sani ma biddini bid darura, wanda wannan tahajjudi babu wani malami da ya kore shi duk duniya. Duk littafin da zaka kawo a duniya wanda zai cewa babu wannan sallolin dare a watan Ramadana a masallaci, wallahi baka da wannan littafi, sai dai naka da ka rubuta kai, kuma son zuciyarka sa ka rubuta. Kila shi ɗaya na don na ga kana kaba ma mutane hujja da littafin ka da ka rubuta, wai shirmen ka da kai, wannan ba littafi na ba, shirme na ka kai. Amma dai in dai littafi ne na musulunci wanda aka rubuta, a ce ma babu, ƙarya ta ka kai, wallahi babu shi wannan littafin, babu. Saboda wannan fatawar da kake son ka kawo ta Muhammad Salihul Usaimin, ka ci amana Muhammad Salihul Usaimin. Ba shi ne Muhammad Salihul Usaimin kai, ka ji abin da yake nufi. Yana nufin ba a nafilan da ba wata Ramadana ba, sai nafilfili a masallaci, sai nafilfilin da suke alkhasa. Wa'annan nafilfilin alkhasa suna da yawa, kaji mu ambata ma. Akwai tahajjud, yana cikin annawafilul khasa. Akwai wanda ake kami azhar, nawafilul khasa ne. Akwai wanda ake yi bayan azhar, nawafilul khasa ne. Akwai wanda ake kamin la'asar, nawafilul khasa ne. Akwai wanda ake bayan magariba, nawafilul khasa ne. Akwai wanda ake bayan sallar isha, nawafilul khasa ne. Wa'annan suna cikin nawafilul khasa. Akwai kuma tahiyatul masjidi, su ma nawafilul khasa ne. Idan ka khasa bil masjidi, idan ka shigo masallaci ba a kakka zauna, annabi ma ya hana, yake kar ka zauna sai ka raka'a guda biyu domin gaida masallaci. Suna cikin wa'annan, saboda ka suna da yawa. Wanga da ka kore yana daga cikin akramaka.